'Yar iskar ƙwaila. Kashi na 20. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Yaushe zan ganki?" Ta ce, "Sai bayan biki." Ya ce, "Wani bikin kuma?" Ta ce, "Naka mana." Ya ce, "Bikin da an gama? Na faɗa miki ran nan gobe zan zo in ganki. So ki zama ready, ki bani address ɗin gidanku." Ta ce, "To zan tura maka anjima. Amma ina ga tunda muna waya ba sai ma na tura ma ba." Ya ce, "No, ban yarda da hakan ba. In na kira sai an ga dama ake ɗauka, balle gobe kina fama da mutane. Ai ban tunanin ma za ki ɗauki waya." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Zan ɗauki wayar Yarima mana. Amma tun da ka ce haka, an jima zan tura maka address ɗin." Ya ce, "Okay, bari in kwanta in huta for now." Ta ce, "Bacci kuma yanzu? Babu kyau fa yin bacci bayan sallar la'asar." Ya ce, "My princess, haka ne, amma na gaji ne sosai. Yanzu hotel na gudo don in huta, tunda aka fara bikin nan ban huta ba. Gashi ke ma kina samun tension in ta kiran ki ki ɗauka." Ta ce, "Ni fa ina ɗaukar waya sai dai in bana kusa." Murmushi ya tare da faɗin, "In kika sa min hawan jini ai shi kenan." Da sauri ta ce, "Don Allah Yarima, mu bar wannan maganar. Ba zan saka maka komai ba sai dai sona." Murmushi ya tare da faɗin, "Really?" A hankali ta ce, "Yes," tare da faɗin, "Bari in barka ka huta." Ya ce, "Okay," tare da faɗin, "I love you." Ta ce, "Thanks." Ya ƙara cewa, "I love you." Dariya ta don ta san yana son ita ma ta ce "I love you too" ne ba thanks ba. Don haka ta ce, "I love you too," tare da kashe wayan. Murmushi yana jin son ta yana ƙara shigar shi. Bariki fita ta yi bayan sun gama waya, ɗakin Habib ta nufa tana knocking. Fitowa ya duk ya yi zufa. Bariki ta ce, "Lafiya kuwa na ga duk ka yi zufa?" Ya ce, "Bariki, wallahi ban san iskanci. Akan me za ki dinga kai ni jinsin da ba nawa ba?" Ta ce, "Yi haƙuri, na ga kin yi zufa kamar ana cinki." Habib ya ce, "In ma ci na ake, ai hedikwata ɗina ne ba na wata ba." Bariki ta ce, "Kya ji da shi. Mu je ciki mai magana," tare da shigowa ɗakin Habib. Habib na ƙoƙarin tsaida ta amma ta yi wuf ta shige. Tana shiga ta ga Jamil tsirara, ayabar nan ta tashi a tsaye. Bariki kallon ikon Allah take, wato dama cin junansu suke da Habib. Shi yasa Habib ya fito duk ya yi zufa. Da yake ‘yar bariki ce sai ta basar tare da faɗin, "Ke kuwa Jamil kin sake da kwata kamar wacce aka mafyaɗe." Da sauri Jamil ya tashi yana saka wando tare da faɗin, "Wannan ai iskanci ne, zaki shigo mana ɗaki ba sallama. Gashi kin zo kin gane min tsiraici da mutunci na." Bariki ta ce, "Ai na ga Habiba mai ɗakin ta san na shigo, kuma meye dan na gani, ai duka abu ɗaya gare mu." Habib da ke tsaye ya ce, "Me ya faru kika faɗo mana kamar saukan aradu?" Bariki ta ce, "Sa kaya mu yi magana a waje." Jallabiya ya sa sannan suka yi waje. Bayan sun fita ta ce, "Ya maganan gidan, kin ba su kuɗin?" Habib ya ce, "Na ba su mana, sun ansa har an yi fenti. Sai ki shirya mu je ki ga gidan. Sannan su ma iyayen bariki na musu magana, na samu wani dattijo da wata mata, sai namiji guda ɗaya shine yayanki. An jima sai mu je ku tattauna." Bariki ta ce, "Yau hakan yayi. To maganan walima fa, ka samu mutane da za su zo? Ka san hijab nake son su sa." Habib ya ce, "Wohoho, Bariki, sanin kanki ne ban da mutunci. Akan me za ki dinga kai ni jinsin 'yan maza ina mace?" Bariki ta ce, "Yi haƙuri don Allah, kin sama min mutanen?" Habib ya ce, "Ai na ga abin naki ya fi ƙarfin kakata, na ji kina maganar hijab. Sanin kanki ne ban hulɗa da irin waɗannan mutanen. Inda masu tirikwata kika ce ko mini skirt ai da kin gansu kala-kala, amma kya ce masu hijab, me ya haɗa doya da manja?" Bariki ta ce, "Kin fa san duk wannan abin yana cikin tsarin aure na da Yarima. Na ga ina kai ki gabas kina yamma." Habib ya ce, "To shi Yariman zuwa zai yi? Ai ba zuwa zai yi ba. In ma ya zo, mu da muke ciki kuna waje, muna ciki muna karkaɗa ɗuwawu da ƙirji, tunda ba ciki zai shigo ba. Za ki wani ƙaƙaba mana sa hijab kamar wasu 'yan makaranta. Gaskiya ni bana haka, an ce da tsohuwa ta yi zina." Tsaki Bariki ta yi, Habib ya ce, "Tsaka ma Allah tsine mata ya yi." Bariki ta ce, "Wai me yasa kike son ba da matsala ne don Allah? Kin fa san saboda yanda nake sa hijab Yarima yake suna, kuma gashi na ce gobe zan yi sauka. Ai na sa ƙawaye na su yi shigan mutunci tunda har kuɗi ya ban in yi walima. Ni ba ma mutane da yawa nake so ba, kamar mutum 10 ko 15 sun isa su zo mu ɗauki hoto. In an gama in ba kowace 5,000 ta sai abinci, shikenan an wuce wajen." Habib ya ce, "Yanzu na ji batu. Ko don kuɗin da zaki ba su za su zo, sannan za su sa hijab ɗin. Ko niƙab kika ce za su sa tunda aikin kuɗi za su yi." Bariki ta ce, "To mutum 15 sun yi. Yanzu sai mu je gidan don a sa kayan ɗaki, daga nan kasuwa za mu yi." Habib ya ce, "Mu je to."
A motar Bariki suka je, tana tuƙi Habib yana gaba, suna tafiya har unguwar Kanawa, inda Habib ya kama mata haya. Bayan sun ƙarasa, Bariki ta ga gidan ta ce, "Wai gaskiya gidan ya tsufa da yawa." Habib ya ce, "Da ƙyar ma na samu gidan wallahi. Allah ya so ma mutum uku ne a ciki, ku ne na huɗu. Za ki iya yi ma wajen gidan fenti ai." Bariki ta ce, "Gaskiya hakan ya kamata, don gobe Yarima zai zo. Gwara ya ga gidan da fenti, zai ɗauka saboda murnar sauka aka yi fenti. Mu shiga in ga ɗakin, in ya so sai ki kira mai fenti ya zo ya yi." Habib ya ce, "An gama, kin ga masu gidan za su ji daɗi." Gidan suka shiga, ɗakuna huɗu ne amma gidan fes da shi. Duk da babu filasta an share gidan ya yi ƙar da shi. Kowane ɗaki ciki da falo ne. Akwai rijiya a gidan, sai bayi biyu, na wanka da na ba haya. Ɗakin suka shiga ya yi kyau, an yi mishi fenti. Ɗakin siminti ne ƙasan, sai silin ɗin duk ya biya tsofe. Bariki ta ce, "Babu laifi, mu je kasuwa mu sai kujerun hannu da gado." Haka suka nufi kasuwa, Bariki ta sai kayan hannu har da TV ƙarami, da ledan ɗaki, sai ƙaramin firij shi ma na hannu. Bayan sun gama aka sa kayan a mota. Su Bariki na gaba, mota na bin su har gidan. Aka shigar da kayan aka saka. Ɗakin sai yayi kyau da aka saka kayan. ‘Yan gidan suna ta leƙe. Bayan an shirya kayan suka rufe ɗakin suka yi gaba. Bariki ta ce, "Saura wajen iyayen nawa na bariki ko?" Habibu ya ce, "E, can za mu nufa yanzu." Bariki sun je sun tattauna da iyayenta na bariki. Sun yi na'am kuma ta ga babu laifi, sun yi kama da mutanen ƙwarai. Sai dai maganan yayanta ta ce a bari za ta mai Yarima ƙarya a kai. Don gwara mama da baba sun fi mutunci. Sun yi akan gobe za su zo su ɗauke su su kai su gidan da bariki ta kama. Gimbiya Zinatu ce zaune a cikin danƙareren ginin da aka mata. Gefen ta Gimbiya Amina ce, sai kuma wasu ƙawayenta. Gimbiya Amina ta ce, "Zinatu, tashi mu je can ɗakin mu yi magana." Tashi tai suka fita ita da Gimbiya Amina. Bayan sun shiga ɗakin ta ba Gimbiya Zinatu wata kwalba ta ce, "Ki tabbata Yarima ya sha. In dai ya sha to shi da kanshi zai ruɗe ya ji yana jin sha'awa. Sannan ba zai gane wani abu ba don na ga kina tsoro." Rungume ta Gimbiya Zinatu tai tana faɗin, "Kai my love, na gode." Ɗan jan jikinta ta yi a kan na Gimbiya Zinatu ta ce, "Kar ki gode min yanzu, thank me later." Murmushi suka saki sannan suka koma inda ƙawayensu suke. Ba su daɗe ba sai ga ango ya shigo shi da abokan shi. Yarima Aliyu kan fuska a murtuke. Zama suka yi inda abokan ango suka musu ‘yar nasiha. Daga ƙarshe suka rufe taron da addu'a sannan suka musu sallama. Aka bar amarya da ango shalugude. Ganin sun fita ya sa Gimbiya Zinatu ta tashi ta zo inda Yarima yake zaune akan kujerar ɗakin cikin tafiyar ƙasaita. Zama ta yi a gefen kafaɗar shi tare da ɗora hannunta a wuyan shi ta ce, "Allah ya yi yau na zama taka, kai ma ka zama nawa. Yanzu alhamdulillah sai mu gode ma Allah." Ɗago ta yayi daga jikin shi tare da tashi ya ce, "Ban taɓa jin labarin amarya irin ki ba. Today is your wedding night, amma ko kunya ba kya ji kin zo kina faɗin wannan maganar." Ta ce, "Haba my love, yanzu fa we are couples, me abin kunya a ciki?" Tsaki ya tare da nufar firij ɗin ɗakin don ya sha ruwa amma babu komai a ciki. Gimbiya ta ce, "Bari in kawo maka ruwa." Fita ta da sauri don ta ɗauko mai ruwan. Ko da ta shiga kicin ɗin buɗe ruwan ta ta juya abin da Gimbiya Amina ta bata. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Yarima, za ka shiga ruɗani in dai ka sha wannan ruwan. Dama na san za ka iya neman ruwa, shi yasa na kwashe na firij ɗin ɗakin." Ɗaukan kofi ta ta nufi ɗakin, tana shiga ta fara zuba mai a kofin. Bayan ta gama ta bashi, ya amsa tare da shanyewa. Miƙa mata hannu ya alaman ta bashi sauran ruwan. Da sauri ta bashi, baki ya sa ya ɗora ya fara sha. Ya sha da yawa sannan ya ajiye sauran. Tana ganin haka ta yi toilet da sauri, ta yi wanka tare da sa wata night gown. Duk jikinta ana ganin komai. Ko da ta fito Yarima idon shi na kanta, wanda yake zaune yana ganin jiri-jiri tun da ta fito. Sai yake ganin kamar bariki ce, da sauri ya tashi ya nufe ta. Yana faɗin, "My princess, let me show you how much I love you." Gimbiya kam daɗi ne ya kama ta, dama Yarima yana son ta, shi ne yake mata wulaƙanci. Gashi yanzu Allah ya kama shi yana faɗa da bakin shi. Tana cikin wannan tunanin ne ta ji bakin shi cikin nata, domin gaba ɗaya bariki yake gani a wajen ba Zinatu ba. Sumbatar ta yake sosai yana sha mata harshe, ita ma martani take mayar mishi. Tun suna tsaye har suka yi ƙasa, hannun shi yasa ya kama ƙirjinta, wanda suke a maƙale a cikin jakar ajiyarsu. Jin ba su ya kama ba ya sa ya ɓalla jakar ajiyarsu ya fara shafa su. Duk da baya cikin hayyacinsa sosai ɗaya ya taɓa, sai ya ɗan tsagaita ya kalli fuskarta.
Sannan ya kai bakin shi akan ƙirjin nata. Babu abin da Gimbiya take sai nishi tare da ƙanƙama Yarima. Yarima ganin in ya tsaya a cikin wannan yanayin, ciwon marar da yake ji zai iya sumar da shi. Hakan ya sa ya yi mai gaba ɗaya. Tunda ya shige ta ya fara a hankali ya cire ayabar tashi yana faɗin, "You cheated me, you are not a virgin." Yana faɗin haka ya sume domin maganin ya yi mishi ƙarfi da yawa. Ganin haka ya sa Gimbiya Zinatu tashi da sauri cikin tashin hankali, tare da ɗaukan wayanta ta yi falo da sauri. Ta kira Gimbiya Amina, bugu uku ta ɗauka tare da faɗin, "Zinatu, lafiya?" Zinatu kuka ta saki tare da bama Gimbiya Amina labarin abin da ya faru. Ta ce, "Ban taɓa sanin ɗa namiji ba a rayuwata. Lokacin da na ji an ce abin da nake yi zai iya zubar min da kimata, zai iya sa in rasa budurcina. Tun daga lokacin na daina, ashe na yi babban kuskure." Sai kuma ta fashe da kuka, yanzu idan Yarima ya farka, wani hukunci zai yi mata? Na shiga uku. Gimbiya Amina ta ce, "Ki natsu ki bani aron kunnenki. Bana tunanin ko ya farka zai gane komai. Kuma ke ma kin cika mishi maganin. Ai ban ce ki juye duka ba. Amma ki bari yanzu ya farka mu gani, na san ba zai tuna komai ba." Gimbiya Zinatu ta ce, "Wallahi tsoro nake ji. Baya cikin hayyacinsa fa ya gane I'm not a virgin. Kina ganin idan ya farka zai manta komai?" Gimbiya Amina ta ce, "Ƙwarai da gaske. Maganin ya mishi ƙarfi da yawa, na san in ya tashi zai ga kamar mafarki yake yi. Ki kwantar da hankalinki. Ba ni minti 2 zan faɗa miki yadda za ki yi ba zai gane ba." Gimbiya Zinatu ta ce, "To ina jira don Allah kafin ya farka." Shin Yarima idan ya farka zai gane kuwa? Mai sauraro, don Allah kar ku manta da danna mana subscribe mana, duk ana tare fa. Gimbiya Zinatu komawa ta cikin falon, kallo ɗaya zaka mata ka gane tana cikin tashin hankali. Ba komai take jira ba sai kiran Gimbiya Amina. Jin ƙarar wayan ta yasa ta ɗauka da sauri. Gimbiya Amina ta ce, "Zinatu, ki samu jini ki sa a zanin gadon ɗakin, yanda in ya farka zai shiga ruɗani." Gimbiya Zinatu ta ce, "A ina zan samu jini kuma? Ai ba a gado muka yi ba, a ƙasa muka yi, na shiga uku." Gimbiya Amina ta ce, "Eh, duk da haka, ki samu jini ki zuba a wajen sannan ki sa a jiki." Gimbiya Zinatu cikin tashin hankali da damuwa ta ce, "A ina zan samu jini, my love? Don Allah ki taimaka min mana." Gimbiya Amina ta ce, "Ina zuwa, zan kira ki," tare da kashe wayan. Wajen minti 30 sai ga Gimbiya Amina ta kira Zinatu ta ce, "Leƙo bakin ƙofa ki amsi saƙon da na ba da a kawo miki." Da sauri ta nufi ƙofar ta ga wata kuyanga wanda suka zo da Gimbiya Amina ɗin. Ƙasa ta zube tare da miƙa ma Gimbiya Zinatu saƙon da aka bata. Amsa ta yi, wayan na hannunta, ta ce, "Amsa saƙon." Gimbiya Amina ta ce, "Maza ki je ki yanda na ce." Gimbiya Zinatu ta amsa da to tare da kashe wayan. Ta buɗe ledan ta ga jini cikin gora. Cikin ranta ta ce, "Wannan jinin me?" Lokaci ɗaya kuma ta kawar da tunanin don ba ta tunanin zai mata amfani yanzu. Ɗakin ta nufa tana lambo kamar wata munafuka. Ganin har yanzu yana kwance inda ta bar shi yasa ta buɗe murfin goron, ta zuba jinin ƙasa da rigar shi, tare da zubawa a jikinta ta sa a zanin gadon kaɗan. Sannan ta zuba a hannunta ta sa mishi a wajen ayabar shi, ta yi sauri ta rufe goron ta tura ƙarƙashin gado, tare da hawa gadon wajen jinin ta kwanta. Gaba ɗaya bacci ya gagari idonta, don tana tsoron in ya farka me zai faru. Lokaci ɗaya kuma ta fara mamaki. Dama namiji yana gane mace in ba virgin ba ce, ko da ba shi da mata, to ta ya aka yi san mace ba virgin ba ce? Wata zuciyar ta ce, "Kin manta Yarima likitan mata ne?" Tabbas haka ne. Yarima likitan mata ne, duk wani abu da ke jikin mace shi ya karanta. Lallai dole ya san macen da take virgin da kuma wacce ba virgin ba. To mai sauraro, a nan zan dakata, mu haɗa kashi na gaba. Kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.